'Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyar mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warshi Annafi' min tariq Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, a bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambance da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warshi Annafi' min tariq Lazraqa daga bakin Aramma Abdulrahim Rislan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة، ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يوخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Wannan ita ce riwaya ta Warshi Annafi' min tariq Lazraqa da muka saurara daga bakin Aramma Abdulrahim Rislan. Za mu saurara karatu Alƙur'ani mai girma da Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Aramma Samir Yaqub. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة، ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
والقرآن الحكيم.
Haɗa mu ji. Haɗa ayoyin biyu tare da bayyanar da ɗora nunu.
ياسين.
Izhari za ka yi.
ياسين والقرآن الحكيم.
Maimaita haka, amma kar ka sakt. Kada ji alamun sakt.
ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyyati da muka saurara daga bakin aramma Samir Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin littafin sa: walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah yake cewa da a ce zai kama mutane gabaki ɗaya al'umma, wato da mutum ya yi laifi ya kama shi da laifin da ya yi masa uquba, ma taraka ala dhahriha min daba, da babu wanda zai wanzu a doron duniya. Ina fata wadih.
Na'am.
Amma menene hikiman da yasa Allah yake dan jinkirtawa? Hikmatu tajilil mu'akhadhati shine wato ba mamaki dan jinkirin nan da zai yi sanadiyan haka wani ya shiryu ya tuba zuwa gare shi. Ina fata ana tare da ni.
Na'am.
Shine walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Wasu a cikin hikimomin kuma yana jinkirta su ne har zuwa ga wani lokaci wanda sun riga sun kafirce masa qat'an, ba za su yi imani ba, to yana masu talala ne yanda kafircin zai yi yawa, yanda azaban su za ta yi yawa ranar tashi alkiyama, zuwa ga ajal musamman wanda shi ya sani. Fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin dammare su yayi da hallakar da su da yin fata-fata da waje-waje da su yayi, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Allah mai ba da labari ne ga bayansa abin da suke aikatawa. Tun anan duniya za su fara gane kurin su, ballantana ranar tashin alkiyama. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ranan kowa ta kansa yake ranar tashin alkiyama. Shine yawma yafiru almar'u min akhihi. Kuma ranan duk laifin da mutum ya komin karancinsa, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, littafinsa ba zai bar ƙaramin aiki ko babba ba. Wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum wa wudi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. To Allah ya mana gam da katar. A suratu Yasin, sura ce wadda take makkiya, sannan sura ce wadda akwai 'yan ƙananan wato kurakurai da jama'a suke akan wannan sura wajen canfata cewa ita kawai take waraka a Ƙur'ani. In mutum mai lafiya kawai za a zo Yasin ɗin nan za a dinga karanta masa.
Ana ganin cewa ita ce kawai zai iya samun lafiya, ko kuma ya zo mutuwa a ce a dinga laƙana masa. Wannan abubuwan gaskiya tsakani da Allah duka babu wani nassi, wani ingantaccen hadisi ko makamancin haka. Shi Ƙur'ani zance mafi inganci dukan shi shifa ne. Wasu sun ce akwai ayoyi na ruqya tabbas da annabi yayi bayanin sa ingantattun hadisai. Amma da Allah ke cewa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Nunazzilu min alqur'an, min ana litabyin ne ba litab'id ba. A larabci muna da min litabyin, muna da litab'id. To nan litabyin bayani ne, dukkan Qur'ani waraka ne. Kuma in dai mutum ya sanya yaƙini littafin Allah, ya sanya littafin sa ne wanda zai iya karanta shi ya tadabburi ya samu lafiya. Duk ayan da karanta da yadda Allah za ka iya samun waraka. Ba sai Yasin ba. Daga cikin kurakuran da ake, in mutum ƙila kana jin haushinsa ko ana so a halaka da shi, sai a dinga karanta mai Yasin. Har akwai Yasin mai majajjawa ko Yasin ta baya baya, a haukatar da mutum da Yasin. Wannan dai yana cikin kurakurai da bidi'o'i da al'umma suke yi. Kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, Allah ya tsare mu. Kuma tsakani da Allah babu yanda mutum zai samu wato fahimtar wannan sai in ya riƙe ilimi sosai. Nitso cikin karatu na Alƙur'ani da Sunna. Ɗan uwanka ce za ka zo kamar Yasin, Yasin mai majajjawa, ka hallakar da shi, wannan an samu matsala. Ƙur'ani an saukar da shi saboda me? Tadabburi, a karanta shi, a ƙaru, a san Allah, a yi me wato ba wai domin a dinga yi ma wani mugunta da shi ba. To Allah subhanahu wataala wannan Yasin ɗin, Yasin tana cikin huruful muqatta'a wanda babu wanda ya san ma'anan wannan zance fi inganci sai Allah subhanahu wataala. Amma akwai wasu malaman tafsiri irin su Ibn al-Juzai sun yi ƙoƙarin kawo ma'anonin waɗannan kalmomi wanda aka buɗe fawatihus suwar ɗin nan da aka buɗe Qur'ani da su. Amma zance fi inganci Allah ne yake banta da sanin ma'anoninsu. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, hibruku hibruku hibru hadhihi al-umma fi tafsir, kogi da madaran malami mai madaran ilimin tafsiri Ibn Abbas, wanda duk sahabbai in ana maganar tafsiri aka zo Ibn Abbas an zo Sidratul Muntaha, miƙa wuya suke yi. A ilimi gaba ɗaya kuma Abubakar as-Siddiq, kamar yadda Imam Zahabi ya tabbatar da haka. A mata kuma Aisha radiyallahu ta'ala anha ta fi dukkan mataye wato ilimi na duniya. An gane ko? Shi kuma wato Ibn Abbas kogin ilimi wajen mai tafsirin Qur'ani. Ya ce Qur'ani ya kasu gida huɗu, akwai ɓangaren da babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala, su ne ire-iren su Yasin ɗin nan. Ɓangare na biyu wanda malamai suka sani saboda su je su yi bincike. An gane mutashabihat. Allah yake cewa a can cikin suratu Ali Imran a farko, warasikhuna fil ilmi wama warasikhuna fil ilmi yaquluna ayya kafin nan wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullin min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab.
ya'lamu ta'wilahu wama ya'lamu ta'wilahu
Bal kafin ma nan hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat muhkamat hunna ummul kitabi ukhar mutashabihat. Wannan mutashabihat din malaman tafsiri za su su karanta tafsirai su ga me Allah yake nufi. Kashi na uku wanda duk mai fahimtar larabci, Laraba na fahimtar ayoyin. Ina fata an gane, saboda an saukar da Qur'ani da yaran su. Kamar yanzu a ce a saukar Qur'ani da Hausa, kaga ba Haushe mafi yawanci zai fahimci wasu ayoyi sai kaɗan ne. Ko da Yarbanci haka, Bayarbe zai fahimci mafi yawancin ayoyi, ko ba Fulatani zai fahimci mafi yawancin ayoyin. To haka su Larabawa. Kashi na huɗu na Alƙur'ani shine kowane mutum musulmi dole ya san ɓangaren da ayoyin da suke magana akan arkanul Islam, wato rukunan musulunci, da su a bayani akan halal da haram. To ba a yi ma wani mutum musulmi uzuri a wajen sanin su ma'anoninsu. Kafiri ne, afwan, balarabe ne ko ba balarabe ba, to dole sai ya yi ƙoƙari ya yi mai ya san ma'anansu.
To sai Allah ya yi rantsuwa da Alƙur'ani, wal Qur'anil Hakim. Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani, wanda Qur'ani cikin shi akwai hikimomi da yawa. Cikin hikimomin Qur'ani, duk inda yanayin tsarinsa, inda ya kawo halal zaka ga ya kawo haram, domin ya ma bayani ga abu mai kyau ga mara kyau. Can baya da muka yi shirin da ya gabata, kaga bayan an gama magana akan 'yan aljanna ma abota Alƙur'ani, sai ya zo ya magana akan me? Dan wuta. Haka akwai hikimomi. Ga yanda yake bayanin kissoshi da suka gabata dukka domin mutum ya yi ya ɗau izina a kai na magabata. Shi yasa Qur'ani malamai suka ce yana da sunaye guda huɗu. Ana kiransa Alƙur'an ko Alfurqan. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Saboda yana rabe gaskiya da me? Da halal da haram, da gaskiya da ƙarya. Na biyu cikin su, na uku cikin sura Alqur'ani adh-dhikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai na huɗu alkitab. Alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. An gane ko? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu arama. Anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Waɗannan su ne sunayen Qur'ani guda huɗu. Sauran malamai suka ce, wasu malaman ulumul Qur'ani abin da suka rinja, sauran duka siffofi ne na Alqur'ani, amma sunansa huɗu ne. To Allah yana da iko ya rantsuwa da duk abin da yake so cikin abubuwansa da halittunsa, amma bawa baya rantsuwa da kowa sai Allah. Wannan ainu tauhid. Mutum ba zai zo ya ce na rantse da rana, na rantse da wata, na rantse da wani, wannan shirka ne. Innaka laminal mursalin, wannan muqsam bihi kenan Alquran. Innaka lalle kai laminal mursalin, kana cikin manzanni, shine almuqsam alaihi. Don me Allah ya rantsuwa da Alqur'ani da kuma bayanin muqsam alaihi shine annabi, wato risala, domin a nuna maka cewa annabi shi aka turo mai da Qur'ani, kuma Qur'ani na in kai imani shi ka imani da annabi, wato ka imani da Allah da kuma cewa annabi me manzan Allah ne. Amma wanda bai imani da Qur'ani ya kafirce Allah, ya kafirce mawa mu annabi. Akwai tarabut tsakaninsu. Ka ce ka yarda da annabi, dole ka yarda da Qur'ani. Ka baka yarda da Qur'ani ba ka yarda da annabi ba kenan. Ala siratin mustaqim, yana akan hanya miƙaƙƙiya, tunda Allah cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Shi yasa Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, ya kadsama hidaya gida biyu a cikin Alƙur'ani. Hunaka hidayatu tawfiq, hunaka hidayatul irshad. Annabi da sauran masu wa'azi suna da hidayatul irshad, wa'azi, amma hidayatu at-tawfiq na hannun Allah. Tanzil al-aziz rahim, tun daga Alƙur'ani da annabi da siratul mustaqim da musulunci duka Allah ya saukar da su, wanda yake mabuwayi, wato mai jin kai. An yi haka ne litunzira qauma ma unzira aba'ahum fahum ghafilun, domin ka faɗakar da mutanen da manzannai ba su zo masu ba, shi yasa aka turo ka. Amma zance mafi inganci, annabi an turo shi zuwa ga jama'a ne gabaki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Na an ce domin ka yi ma wasu mutane gargaɗi, kafirai na Larabawa na lokacin Qurayshawa da ma wanda ba su ba. Zikirul afrad la yadullu ala adami al-umum, kamar yadda malamai suke faɗa. Ina fata an gane. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Ibn Jarir at-Tabari ya ce al-qawlu a nan wato azaba, haƙiƙa azaba ya tabbata a gare su, fahum la yu'minun, ga waɗanda suke kasance ba sa yin imani da Allah, wato da manzansa salawatullahi wassalamu alaihi. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Da Allah yake cewa law yu'akhidhu Allahu an-nas, wannan Warshi yana karanta da ibdali, ibdali wato mai da hamza wawan. Idza sakanat fa'a min al-fi'li hamzatun fa warshin yuriha harfa madd mubaddila, qa'ida ibdali ki da mun sha bayani akai. Hafsu kuma walau yu'akhidhu Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala dhahri, ana son siranta ta'un ana ma taraka, taraka ala dhahri, amma ba da yawa ba kuma. Masu cewa ma taraka wannan kusure ne, ba ya koma imala. Ala dhahriha min dabba, wannan maddul lazim alkalami al-muthaqal ne, dukkan qurra'u sun ittifaqi harka shida ake ja. Walakin yuwakhiruhum ila ajalin musamma, Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi'ibadihi basira. Anan jaa ajaluhum, wato Warshu yana ibdalin hamzan nan zuwa wato alif, sai ya ja harka biyu. Shi kuma Hafsu yana tahqiq, fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Warshu yana tarqiqi, shi kuma Hafsu yana tafkhim. Nan mun gama Suratu Fatir, muka shiga Yasin. Za mu lura cewa Malam Abdurrahim ya yi basmala, kuma a nan Warshi yana da fuska biyar ne, Hafsu yana da fuska uku. Yana da fuskan da dukan suka yi karatu, wato in ka gama Ƙur'ani, ka gama kai sura, za ka shiga wata sura, Hafsu da Warshi sun yi tarayya wajen yin, za ka iya yin numfashi sai ka yi basmala, sannan sai ka zo da sabon sura kamar yadda duka suka yi. Fuska na biyu wanda sun yi tarayya shine za ka iya haɗa ƙarshen sura, a abubuwan za ka iya haɗa ƙarshen sura da basmala da farkon sura ba tare da kayi numfashi ba. To za mu so ka kawo mana wannan fuskan, ana kiransa wasulul jami'. Na daga fa'ida ja ajaluhum.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
Mumtaz. Idan muka lura za mu ga da ya karanta ƙarshen Suratu Fatir, ya haɗa ta da basmala, ya haɗa ta da farkon Yasin ba tare da yayi numfashi ba. Wannan ya halasta ga Hafsu da Warshu a wannan hukuncin. Idan mutum ya yi haka ya yi daidai, ba za a ce ya yi kuskure ba. A fuska na uku wanda yake halasta shi ma shine haɗa, ɗan mutum ya gama sura sai ya tsaya ya numfashi, sannan sai ya haɗa basmala da farkon sura. Ka wannan fuska.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين.
Wannan ana kiransa wasulu Thani bithalith, ya haɗa basmala da farkon sura, wato ba tare da yayi numfashi ba. Wannan ya halasta. Wannan kuma ga Hafsu da Warshu duka halal ne, wato ya halasta. Fuska na uku wanda Warshi ne kawai yake, wanda yake karatu da Hafsu ba zai yi ba, shi da in mutum ya gama sura sai a saktu. Me ma'anan saktu? Shine ya dan tsaya kaɗan ba tare da yayi numfashi ba. Wa saktu wal muqtaru duna tanaffusin, kuma ba tare da ya zo da basmala ba. To wannan ya keɓanci wane ne? Riwaya ta Warshu an Nafi'. Karanto mu ji.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. ياسين.
Idan muka lura za mu ga wato da ya gama Fatir ya ɗan tsaya kaɗan bai yi numfashi ba sai ya shiga Yasin. Wannan ya halasta. Fuska na biyar wanda shi ma ya keɓanci Warshu ne banda Hafsu, haɗa surori guda biyu ba basmala ba saktu. Na'am.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. ياسين.
Na'am, waɗannan fuskoki biyar ɗin wato duka sun halasta, halal ne ga wanda ke karatu da Warshe yi su yayin da ya gama sura zai shiga wato wata sura. Amma shi riwaya ta Hafsu fuskoki ukun farko su suke halasta. Wannan ya sin sin ɗin ana jan shi harka shida ne kamar yadda suka ja, amma ya ɗin shi kuma harka biyu ne. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursali, wannan nunun mushaddada ne, wannan ana mata gunna harkatani, wanda kuma aqwa wato aqwal al-gunnat shine nunun da mimun yayin da suka zo da shadda. Maratibul gunna guda biyar ne, mun sha yin bayanin su, amma wanda suke cika harka biyu Wato daidai da halatul yayin da mimun da nunu suka kasance da shadda, ko kuma hali na idgham, ko kuma hali na ikhfa. An gane ko? Yayin da nunun ta zo da ɗauri ko ta zo da mimun suka zo da ɗauri ko suka zo da wasali ba tare da fatha ba, ba tare da shadda ba, su ma akwai gunna amma harka ɗaya ne. Wannan su ne maratibul gunna guda biyar. Ala siratin mustaqim, wannan Warshi yana tafhimi a nan kamar Hafs ne saboda harfin istila. Tanzil al-aziz rahim, haka Hafs ke karantawa. Shi kuma su tanzilu da damma. Shi yasa a Shatibi ya ce tanzilu nasbur raf'i kafu Sihabuhu.
كهف صحابه.
A litunzira, wannan Warshi yana tarqiqi kamar yadda muka faɗi ƙa'ida da shirin da ya gabata. Hafsu yana tafhimin ra'anan litunzira qauma ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim. Wannan maddodi wajibai ne a wajen wato Warshu. Wannan ala aktharihim, wannan ta ƙarshen wa ja'iza ce a wajen Hafs min ƙarfi Shatibiya yana jin tarka huɗu ne. Fahum la yu'minun, Warshu la yu'minun yana ibdali. Inda aka samu hamza ta zo da ɗauri, idan ta kasance ita ce fa'ul lil kalima, wato yana ibdalin ta. Shine idan sakanat fa'a min fi'l hamzatin fa Warshun yuri harfa maddin mubaddila siwa Jumlatul iwa, in banda kalmar al-iwa da tasarrufatuha, ma'awahum, ma'awakum, ma'awahu da sauransu, ma'awahunna.
جملة الإيواء.
Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, ya sa zama karɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.